Karatu irin wannan wanda malam zai zo yana da hurriya ya bayyana maka ma'anoni, yana da albarka mai girman gaske. Karatu ne wanda yake da natija na haɗa tsari irin na karatu na da da kuma tsari irin na karatu na zamani a daidaita, ta yadda malam zai yi bincike akan wannan matsalolin da zai bayyana ko kuma akan wannan ayoyin ko a kan hadisai. In yi wannan binciken zai isar da ma'luma wanda yake mai zurfin wannan ne, wanda yake da linkaya akan ɓangaren neman ilimi zai san makamar wannan matsalolin da aka tattauna, wanda kuma sama-sama ne dai yana da sakafa, yana da wayewa. To wannan irin wannan karatun Allah ya sanya mashi albarka. Don haka mutum kowa ya yi ƙoƙari ya riƙe irin wannan tsari na karatu da muhimmanci. Wannan na ɗan yi ishara akan wannan ba don kowa ba illa saboda muhimmancin kiyaye wannan furas ɗin nan. Wallahi abun mamaki ne wai yau a ce ka zauna a gaban malami kana karatun tafsirin Alƙur'ani, a fassare sura, a fassare izu ɗaya, biyu, har a yi adadi mai yawa, wai a ce ka kasa riƙe wasu ɓangare wanda ka san tafsirinsu. Musamman ina magana akan wanda ya sanya kanshi domin ya zama malami. Kaga da bambanci da wanda yake karatu domin ya wayewa kanshi jahilci, ya amfana ya samu wayewa, da bambanci wanda yake yi don ya yi aiki kawai kai tsaye, da kuma wanda shi kuma yana karatu ne don ya zama malami, yana karatu ne don ya yi ƙoƙari ya kama malaman shi in nauyi ya musu yawa. To wannan kai ya yarda ya asara irin wannan la'ali nan, irin wannan gwalagwalan wannan ababe masu mahimmanci da ke faruwa a irin wannan majalisar. Abin da faɗi daidai Allah sai ya shi mai zan nasa tuma, abin da muka yi kuskure Allah gafarta mana. Sai matsala ta babban dare. Almihim babban dare aslan ma da akwai saɓani mai babban dare. Wasu suka ce maulidi ko wasu suka ce daren sallah. Wanne ne babban dare awwalan? Me babban dare? Yanzu in ka tambayi musulmi dai a babban dare dai, ko kuma ka tambayi wanda ya karanci hadisi wani dare ya yi fadala, wani dare ya yi daraja, ta zai maka Lailatul Qadr. Shi kuma fadalar shi da darajar shi tana cikin ibada, ba a cikin wajen saban Allah ba. Kenan kaga wannan gurin zai nuna maka cewa bambanci tsakanin ɗan duma da kabewa, ko ɗan duma ɗaci gare shi, kabewa kuma har zaki zaki ma take. To don haka shi babban dare a sunna ta manzon Allah daren Lailatul Qadri ne. Daren Lailatul Qadri ba a haddade mishi ba iyaka, yana cikin autar na goma ta ƙarshe, wuturi na goma ta ƙarshe, 21 da 3 da 5 da 7 da 9 a cikin autar, ko kuma ma malamai suka ce a duka da ya goma ta ƙarshe. Dukiyan kaga bai da iyaka, baranta a ce ko kayi laifi ko makamanta haka. Bal ma akasin haka, yanda idan mai a ibada yayi ibada a wannan daren, in na Lailatul Qadr ake nufi, to yanda idan mai ibada yayi ibada zai samu lada na shekara 83 hada wasu watanni. To kai ma wala Allah ya zamto in kai aikin zunubi ya zamto zunubin shekara 80 hada uku da wani abu ne. Allah ke in muka tabbaka mafhumul mukhalafa da Lailatul Qadr khairun min alf shahr, yin ibada a cikin ta yayi alkhairi sama da ibada a wata 1000 wanda ba Lailatul Qadr ba. To in muka ɗauki mafhumul mukhalafa, to aiki mummuna ma yana ɗaukan wani hukunci. To Allah kiyaye. Dan haka babban zunubi duk lokacin da Allah madaukakin sarki ya darashta lokaci aka ƙara samun lada, to kai kuma in kai aikin zunubi a cikin shi, to zunubin ya yi kuwa. Yin aiki a masallacin harami a Makka yana da lada mai girma, to in kai mummuna a Makka to ya yi mummunan da kai a wajen Makka. Wannan in ana nufin Lailatul Qadr. To in kuma ana nufin babban dare, daren sallah ko kuma daren maulidi da makamanta haka, bai da asali. Kenan dai maganar da ake cewa wani babban dare ba lada ba zunubi in kayi laihi, to wallahi babu ita. Wannan wahayi ne na shaidan, babu shi a musulunci. Da ku kai ɗan adam ka yi ƙoƙarin kiyaye kanka, kaka haɗa a cikin intihaki na hurmatullah, kuma ka kiyaye kada ka yarda ka dinga ɗaukan karatu a gurin malaman da ba su san ba ta kansu, masu dagajiya, wanda ba su ba karatun kirki, wanda ba Abin da yake gaban ba abin da yake gaban su ba su gyara ka ba ne ba. Malaman biɗa ne da gargajiya wanda za su dinga kawo kissosi na banza da woyi wanda ba su da amfani akan su gyara ka kai. Ka yi riko da malamin sunna wanda zai koya maka addini. In za ka yi abu ka tambaye shi, wanda mafi yawan waɗannan matsalolin suna huduwa ne a kisa isosin da ake huduwa Isra'iliya na Yahudawa da Nasarawa. Allah kiyaye. Kidan mutum ya yi ƙoƙarin duk abin da zai ya tambayi malami, ya dinga neman masaniya, ya nemi ya kwatanta mashi meye hukuncin kaza ko makamanta haka, ya koyi da shi. Insha Allah ina.